Bismillahirrahmanirrahim. To ga mu a cikin littafinmu na yau, wadda ya samu rubutawa daga Fauziya Tasi'u Umar, wato Umman Hairan. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Duk da dai ba za ku ji sunan shi a yanzu ba, amma dai za ku ji a cikin labarin ɗin. Littafi na ɗaya kenan, wadda ni karan kaina ban san ta yaya zan yi in faɗa muku sunan labarin ba, amma dai mu haɗu a cikin littafin kawai domin jin cikakken labarin ɗin. Har ila yau dai daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labari. Haka zalika na san mun kawo muku littattafai kala-kala, nau'ika daban-daban, kama daga littattafan soyayya, tatsuniyoyi, almara, hikayoyi, gyara kanki da yadda mata za su kula da kansu a gidan mazajensu da dai sauransu. Littattafan yaƙi, tarihin annabawa, tarihin sahabbai magabata, abubuwa dai da dama saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. To, yau ma gani ɗauke da wani sabon labari wadda zan faɗi sunan shi a littafi na gaba, wato a littafi na biyu, amma dai a nan kam sai mun je cikin labarin za ku ji sunan. Don haka a madadin al'ummar taskar ɗan Hamza, ni ɗan Hamza, mijin Humaira, angon Khadija, tare da kuma sauran mata biyu da ba su zo ba wadda za su zo nan gaba, ya yaga kuma gaska. Allah sarki, Allah ya raya min ke kuma. To tun waje zuwa cikin labarin domin jin yadda za ta kasance. Tafiya suke yi cikin mota, wata haɗaɗɗiya kuma hamshakiyar mota ne mai numfashi. Suna tafiya tana fitar da raɓa saboda haɗuwarta. A cikin motar ɗin mutum biyar ne kacal a motar. Fatima ita ce a gaba tare da matashin magidancinta ɗan kimanin shekara 35, Shatima kenan. Matar shi Fatima matashin ɗan kasuwa ne, sannan kuma ma'aikacin gwamnati ne, haka zalika kuma ya kasance ƙwararren likita ne, wato consultant a wani fitacce kuma sanannen asibitin da yake garin Kano. Fatima ta kasance mata ɗaya tilo a gurinsa, kyakkyawa ce sosai ta gaban kwatance, fara ce ta doguwa sosai mara jiki. Shekarunta na haihuwa duka-duka ba za su wuce 25 ba. A baya kuma wata matashiyar budurwa ce, yarinya ce mai kimanin shekara 15 zuwa 16. Ita ba fara ba kuma kana ba baƙa ba. Ta kasance fatar ta dai chocolate color ne. Jikinta kullum cikin ɗumi yake da kuma danshi. Kusan ma zan iya ce muku suna tsananin kama da wannan matashin da yake jan motar ɗin, wato direban ɗin. Huda kenan, Huda, Huda. Huda nitsatsiyar yarinya ce wacce magana ma bata dame ta ba. A jikinta akwai wasu kyawawan yara guda biyu, Adnan shine babba mai shekara 5, sai Jidda mai shekara 3. Dukansu suna nan a lafe a jikinta. Tafiya suke yi ba ƙaramar tafiya ba, haka zalika kuma tafiya suke tamkar ta kurame, babu mai magana daga cikinsu sai iska kaɗai da take kaɗawa, sai tashin numfashinsu da ke zagawa. Ɗagowa Huda ta yi, suka yi ido huɗu da kawunta Shatima, wadda tun da suka taho rabin hankalinsa akan tuƙi, rabin hankalinsa akan yar yayar tasa yake. Watanni 5 kenan baya tare da su, shi kam dai bai ga canji a jikin kowa ba sai a jikinta. Ta cika ta yi fam ta tumbatsa, sai tsokale masa ido take yi. Lallai kam yanzu za a fara. Kun dai ji ‘yarsa ce, tunda ‘yar yayarsa ce. Numfashi ya furzar daidai lokacin da suka yi fakin kafin kowa ya fita, ita ce ta balle murfin motan ta fice a guje ta shige gidan tana ihu haɗi da cewa, "Amina, Amina, ina kike Amina? Na daɗe ban ganki ba. Fito na ganki man ko zan ji daɗi." Da sauri dattijuwar da aka ambata da Ammi ta fito a daidai lokacin da Shatima da Fatima da yaransu suke shigowa. Tsalle ɗaya ta yi kawai ta sanya Shatima saurin zama haɗi da dafe bayan Ammi tana ƙyalƙyale dariya Haɗi da cewa, "Ni kan a gaskiya Ammi, zan dawo gidan nan kawai da zama. Tun yanzu su ɗin masu Uncle Fata sun samu yara, a yanzu su ma sun samu yaransu. Anti Fatima yanzu ba ta jin tsoro ko?" Hararanta Fatima ta yi ta ce, "Na rasa me yasa kike son barin mu Huda, kullum zancen ki kina son komawa gidan amminki. Dama ban san me damuwanki ba, to dama za ki cire wannan zancen a ranki, domin gidan ammikan ya riga ya fice, ya fita miki. Ke da gidan amme sai dai irin wannan ziyara da za mu rinka zuwa yarinya." Zama tai tana kallon Shatima wadda ya mayar da hankalinsa wajen kallon labaran rana da ake haskawa a tashar Al Jazeera. Miƙewa ta yi a sanye ta nufi wani ɗaki da yake ɓangare na daban a cikin falon. Ya bi bayanta da kallo yana murmushi ce, "Ammi, yarinyar nan take rigima take ji da shi sosai kwana biyun nan, kullum sai ta dame ni da maganar gidanki take son tahowa. Mun rasa laifin da muka yi mata." Jinjina kai Ammi ta yi ta ce, "Ni dai roƙona a gare ku, ku riƙe ta bisa gaskiya da amana, marainiyar Allah ce." Babarta Khadija ta haihu, ta haifi ɗa namiji jiya da daddare. Yau zan tafi garin Maiduguri, abbanku ya ce na bari sai gobe. Shiru ce ta ɗan ratsa kafin daga bisani Fatima ta miƙe ta ce, "Ammi, bari na je gidan Ubai da mu ɗan gaisa." Fatan alkhairi Ammi ta yi mata, yaran nan suka bi ta, ita ma Ammi ta miƙe ta nufi kicin. Yana ganin sun watse babu kowa ya ce, "Ammi, ƙila fa jikar ki kuka take yi, bari in duba ta." Ubi ya miƙe ya buɗe ɗakin ya shiga, ya fito. Yana shiga ya tarar da ita ta fito daga wanka, ta baza dogon gashinta tana gyarawa ɗauki da abin gyara, ɗaure da tawul a ƙirjinta, wadda ya tsaya ya zuba mata ido, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi. Ya ja ƙafarsa da ƙyar ya matsa jikinta wadda da take wurin. Idanunta yana nan a rufe, gashinta ya barbazu bata gan shi ba. Hakan ne ya sanya ta ta ɗage tawul ɗin nan da niyyar ta goge ruwan da yake jikinta. Yaye tawul ɗin ke da wuya kuwa manyan nonuwanta suka bayyana a waje. Kai, babban magana. Suka bayyana jikin madubi yana kallon su. A daidai lokacin ne ya haɗa ƙirjinsa da bayanta, ya ɗora kansa kan kafaɗarta, ya ja wani numfashi mai sarƙaƙiya tare da ɗora hannunsa a kan ƙirjinta, haɗi da furzar da wani irin ajiyar zuciya cikin inda inda da in ina yake cewar, "Ya ya ya ‘yata, wayyo Allah Huda, please, a wannan lokacin ya kamata ki bani dama ki taimake ni, ki taimaki uncle ɗinki, ki taimake ni, Uncle Shatiman ki ne fa." Janyewa ta yi jikinta na rawa ta ce, "Na shiga uku na, Uncle Fata, don girman Allah ka fita, kada Ammi ta shigo ta gan mu a haka, please ka yi haƙuri." Dan ya ɗan matsa kaɗan ya ɗago ta yana sunsunarta, ya yi maza ya tafko ƙirjinta da bakinsa. Ta fashe da kuka tana girgiza kai haɗe da ƙoƙarin ture shi. Tana kuka ya ɗauke bakinsa zuwa nata. Ta ɗago da manyan fararen idanunta ta zuba cikin nasa, ya sauke nashi kanta ya ce, "Kullum idan na matso jikinki sai ki kama kuka Huda. Ni fa ba baƙonki ba ne. Shekara nawa ne na kasance tare da ke? Shekara nawa ne ina shan nononki? Shekara nawa ne nake wasa da su? Shekara nawa ne ina wasa da ke tun baki san kanki ba har kika san kanki, gashi kin yi wayo, kin mallaki hankalin kanki, kin yi komai, komai naki ya bayyana ya girma. Haba Huda, me yasa kike mini haka ne? Kin san dai ni kawunki ne, ba zan cutar da ke ba, kuma ko ba ni ba, in dai har za ki saurayi to dole sai kun yi wannan rayuwar da ke da shi." Maganarsa ta makale ne lokacin da Ammi ta kwala mata kira take cewa, "Huda, kina ina ne? Ki zo maza ki ɗauki abinci, na san ki yanzu haka baki karya ba." Saurin goge fuskarsa yayi ya ce, "Eh wallahi Ammi, tun jiya da ta ji na ce mata za mu zo yau, shi yasa ta ki cin abinci, yanzu ma faɗan da nake mata kenan." Yana faɗin haka yana fita daga ɗakin. Huda ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗaukar doguwar riganta ta saka. Ta rasa me yasa kawun nan nata yake nacin son ya lalata mata rayuwarta. Wannan shine target ɗinsa na biyu a kanta bayan samun nasara.
Wai target ɗinsa na biyu akan ta bai baya samun nasara. Ta sani ikon Allah ne kaɗai yake tseratar da ita, yake kare ta, yake kuma tseratar mata da mutuncinta a da. Wannan karo da Anti Fatima za ta tafi umara, to yanzu kan sai ta Allah. A sanye ta fita ta zauna a dining ɗin nan suka fara cin abinci. Duk dawowar da za ta yi sai sun haɗa ido da Shatima, wadda ya kicin kicin da fuska kamar tun da Allah ya halicce shi bai taɓa dariya ba. Yana ta juya cokalin hannunsa cikin abinci ya ce, "Ammi, gobe za ku tafi da Fatima, tun da jibi za ta tafi umra, in ya so ita Huda ta je daga baya." Ɗagowa ta yi za ta yi magana, amma yanda ta ga ya ɗaura fuska ne ya sa ta yin ƙasa da kanta ta ci gaba da takalar abincin, zuciyarta a cunkushe da damuwar abubuwa da yawa. Ta sani duka duka wannan maraici ne ya jawo mata. Da a ce mijin mahaifiyarta ya riƙe ta bisa gaskiya da amana, da bata shiga wannan cakwakiyar rayuwar ba, ko da yake ba laifinsa ba ne. Hajiya ce da Abba da suka hana su ɗaukar ta, a cewar su wai suna raye ba za ta yi zaman agolanci a wani wuri ba. Hawayenta da take ƙoƙarin tarewa ne ya zubo mata, dukansu sun ga diran hawayen, hakan ne yasa su suka ɗago suka zuba mata ido. Saurin kai hannunta ta yi domin ta goge hawayen, sai dai ta kasa tsayar da su saboda sun riga sun ƙwace mata. Tsawon da ya daka mata ne yasa jikinta ya hau ɓari, saboda bata manta da irin dukan da yake mata ba idan ta yi wani abu wadda bai masa ba. "Uban me aka yi miki da zaki kama yi wa mutane kuka?" Daga masa hannu Ammi ta yi, ta miƙe ta kama hannunta suka bar wurin. Yana ta sababin masifa yana cewa, "Ammi, ke kike lalata yarinyar nan, banzar yarinya, ba ta da aiki sai kuka." Ammi dai bata ce kala ba, ta jaho da suka shige ɗakinta ta zaunar da ita ta ce, "Na lura tun da kika koma hannun kawunki da zama kusan shekara guda kenan ba ki da walwala. Kullum kullum kina cikin maganar zaki dawo, zaki dawo, ba ki da walwala, zaki dawo gurina. Huda, me Fatima take yi miki?" Saurin girgiza kai ta ce, "Babu komai Ammi. Ni dai dan Allah idan Anti Fati za ta tafi umra ki ce mu dawo nan da ni da Adnan da Jidda, kin ji? Ki faɗa wa Uncle Fata, ni idan na faɗa masa doka na zai." Jinjina kai Amma ta ce, "Me yasa ba ki son zama a gidanku? Yana miki wani abu ne wadda ba ki so?" Shiru tai tana zai kamar ta faɗa wa Ammi, to sai dai ba za ta iya faɗa mata ba, tana jin kunyan furta wa Ammi wannan abin kunyar, ta ce ƙanin mahaifiyarta ne yake mata irin waɗannan abubuwa. Kai, abin da kunya. Ji ta yi kawai Ammi ta ce, "Tunanin me kike ne Huda? Ni fa kakarki ce, Abdul Fatah ƙanin mahaifiyarki ce, shi yake binta, ita ta sha nono ta bar mishi. Waye bare a cikin mu? Kada ki ɓoye mini komai, kin ji?" Bude baki ta yi za ta yi magana, ta tuno da kalaman Nusi ƙawarta ta makaranta da ta taɓa faɗa mata, inda take cewa da ita kuwa, "Ai kuwa idan kika sake kika faɗa ma wani wannan lamari, tsab zai kashe ki tunda ya sha faɗa miki." Saurin girgiza kai ta ce, "A'a Amme, babu komai, ba komai yake min ba. Kawai dai Amme, ni abin da bana so faɗa ne zai ta yi min faɗa, yana kyarata, yana duka na tun da ya dawo. Kin ga fa Amme, shekaran jiya ma da ya ce na kai masa kofi ɗakinsa, na manta ban sa mishi kanamfari ba, shine ya mare ni sai da gurin ya kumbura, har yanzu ciwo gurin yake min." Numfashi Amma ta sauke ta ce, "Kayya kayya, wallahi kin tayar min da hankali. Na yi tunani wani abu na daban yake yi miki banda abin ki Huda. Wannan shine gatan da zai miki, ki yi haƙuri tun da dai kin san halinsa da yana da zafin zuciya da saurin fushi. Tun da kin san da hakan, ke kuma sai ki sha maganin zama da shi. Kin san ko na ce za ki dawo gidan nan ba yarda zai ba, balle yanzu da matarsa za ta yi tafiya, shi kuma ba abincin waje yake ci ba." Jinjina kai ta yi cikin sarewa da sallamawa haɗi da barwa Allah lamuran. Ta riga ta yi saduda, kawai duk abin da zai faru da ita sai dai ya faru. Ta share hawayenta ta miƙe ta fita. Yana nan a tsaye a tsakiyar falo ya damƙo ta ya ce, "Uban me kika ce wa Ammin muna yi miki?" Kuka ta sa jikinta na tsuma, tana ta jikinta na tsuma haɗi da rawa, tana so ta yi magana ta kasa. Ya sake ta tare da nuna mata hanya, "Ki fita daga nan." Sum sum ta fita tana matsar ƙwalla ta shiga mota. Ammi ce ta fito ta ce, "Da Allah Abdul Fata, ka saurara wa yarinyar nan haka, ka daina takura mata. Yarinya ce ƙarama, Banda ma kawai girman jikin da take da shi da Allah ya bata, nawa take? Ka daina dukarta, ka daina takura mata. Yarinyar da bai fi ka ɗauke ta ka goya ta a bayanka ba, haba Fata. Ina ƙaunar da kake mata? Tunda aka haife ta kake son ta, kai kake goyon ta, tun tana tsumma kake kula da ita. Me yasa yanzu kake mata irin wannan riƙo? Waye zai riƙe ta ne a duniyan nan bayan kai? Ba dole muka yi maka ba fa. Idan ba za ka iya riƙe ta ba, ka bar mana ita, za mu riƙe ta. Ka daina azabtar da marainiyar Allah. Kai ne ka ce kana so ta koma gidanka, ba wani ne ya ce ta koma ba. Numfashi ya ja haɗe da cewa, "Amme, ki manta da yarinyar nan, ta cika rawar kai ne. Tun da na dawo daga UK na fahimci ta fara biye wa ƙawayen banza. Har waya na zo na tarar a hannunta, wai saurayi ne ya saya mata." Da haka ya tsara Ammi ta yi ta faɗa tana cewa ai laifin Fatima ne, ita ce ta ƙyale ta take abin da take so. Shi dai daga nan da ya samu ya fice daga gidan, ya shiga mota yana galla mata harara. Ita dai ƙasa ta yi da idanunta saboda tsoro, ba wani irin yanayi. Haka ya ja mota suka fice, sai da suka biya wani shopping mall, ya yi musu sayayya da abin da za a kai wa mamanta na haihuwa, sannan suka koma gida. Suna zuwa ya ja motarsa suka shige ɗaki, suka barta da ya matarsa kai suka shige, suka barta da ita da yara. Ta kunna wa yara kallo, ita kuma ta lula duniyar tunani. Hannu bibbiyu ta yi tagumi tana ta tufka da warwara. A hakan suka cinye lokaci, yaran nan na kallo tana tunani, su kuma suna mata suna ta ba wa fulawa ruwa, shi da matar shi. Wannan ba sabon abu ba ne, ganin hakan ne a gurin Uncle Fata da Anti Fati. Wani lokaci idan yana gida ma daga ita sai underskirt take yi ne tana yawo. Ita dai Huda bata san ma'anar hakan ba, amma ƙawarta Nosi ta ce ai jaraba ce kawai take damun Fata, har tana cewa irin su kwana suke suna cin matansu. Kai, ka ji wani magana wai ci da Allah. To menene a jikinta da zai ci? Ko ma menene dai, oho. Taɓe baki ta yi ta tashi, ita dai bata san me hakan ke nufi ba. Ta shige kicin ta ɗora musu dina, yara suna biye da ita, kasancewar ko dare ma a gurinta suke kwana, sun riga sun yi mugun sabo da ita. Babu abin da yake raba su da wannan antin nasu sai makaranta. Ita ma kuma lokacin da ta gama komai nan za ta tattare su su wuce. Rayuwansu suka ci gaba da yi. Lokacin da ta gama girkin ne ta shirya a dining, ta shige ɗakin ta ta yi wanka, ta yi wa yaran nan wanka, suka shirya cikin atamfa na ɗinkin doguwar riga ta saka. Ita kuma Jidda da Adnan sun ta sanya musu shadda ne. Bayan sun gama, harabar gidan suka fita suka fara buga ƙwallo cikin nishaɗi. Idan tana tare da yaran nan duk damuwar ta guduwa take yi, takan ji kamar ba ta da damuwa. Haka suka kasance yammacin wannan rana har sai da su Antifati suka gama sha'aninsu. Dab da magariba suka fito falo suka ga basa nan. Zama ta yi a dining ta ce, "Suna filin ƙwallo, ka kira su mana. Shatima, ni kam ka gama ƙarar min da ruwan jikina ga baki ɗaya." Murmushi yayi. Ragwancin Fatima yakan bashi mamaki. Shekara 6 ta kasa sabawa da shi. A kullum idan za su yi sex sai ta masa mita ya cika damuwa, tamkar shi ne karon farko. Fita kawai yayi ya fara kiran Hoda gabanta ya ba da wani irin ras-ras. Cikin dibirbircewa ta ɗauki Jidda ta kama hannun Adnan suka nufi hanyar da za ta shigar da su gida. Nan suka hange shi a tsaye ya zuba musu ido. Ta yi kasa da kanta suka iso gabansa, ya shafi gefen fuskanta ya ce, "Kin yi kyau ‘yata, dama ba haka kike ba." Tagowa ta yi ta kalle shi, idon ta ya shiga cikin nasa wadda a kullum suke ƙara suke nan a narke kamar na mashayin giya. Ya limshe idanun nasa wadda hakan yake ƙara saukar mata da kasala da wannan mayan kallon da yake mata ne yake kuma taɓa ta. Ba dai da zarar an miki abu sai ki kama kuka ba. Shikenan, rabawa suka yi ta gefe suka shige ciki, ya bi su a baya yana kallon inda mazaunanta suke juyawa da ke Allah ya bata jiki. Ya ja numfashi tare da jan kujeran da ke kallon wacce ta zauna, ta fara haɗa musu abinci tana turawa kowa gabansa. Kamar za ta zauna, ganin irin kallon da yake mata ne yasa ta zame ta nufi ɗakinta. Ya ɗaga murya ce, "Ina za ki je?" Kirjinta na bugawa ta ce, "Zan je ne sallah ne uncle, ba na tare da yunwa." Ya san kallon da yake mata ne bai gamshe ta ba, shi yasa ta bar gurin kawai. Sai ya basar ya dubi Fatima ya ce, "Kin makara aiki yau." Ya tsina fuska ta ce, Kai ne ka makarar da ni da jarabarka, ni wallahi ban taɓa jin jarababben mutum irin ka ba Shatima, kai ko gajiya da nitso ba ka yi. Murmushi ya yi irin na yaudara ya ce, kin ganki ai, yau kin bani abin da ya dace, kin ga ba za ki tafi ki bar ni da kewa ko kuma kishe ruwan komai ba. Zan yi bacci cikin salama da nutsuwa, amma kwana biyun can aikin ɗauki alhakina. Ki sa ni na yi ta shan lemun tsami domin samun sauƙi, ke kuma ga masifar kishi kin ce ba ki son kishiya. Tsuke fuskanta ta ce, a'a, ba fa ba na fa son wannan wasan Shatima, ka bari kawai, a gaskiya ba na so. Miƙewa ya ce, to na ji ba ki so, tashi mu je na sauke ki. Yau kun kashe min rana ta da yawo, ko ofis ban leƙa ba, dan ma dai Nuruddin yana nan ne. Miƙewa ta yi suka fice suka shige mota, ya kai ta asibitin da take aiki, ya juyo ya tsaya ya lodo kayan ciye-ciye kamar mai sabuwar amarya ya dawo gida. A lokacin da ya dawo tana ɗakin yaran nan tana lallaɓa Jidda, shi kuwa Adnan tuni ya yi bacci da ke a buɗe ta bar ƙofar. Lokacin da ya shiga ɗakin ta bai iske ta bai dawo ɗakin yara ya tarar da su suna nan a kwance. Ajiyar zuciya ya sauke ya fita, bata lura ba saboda ita ma baccin ya fara ɗaukar ta. Agogo ya duba ya ga 10 ta gota, ya zauna yana zaman jiran sa'arsa, amma ta ƙi fitowa. Nan ya miƙe ya cire kayansa a nan ɗin ya shirya target ɗinsa, yau sai ya huta da yarinyar nan, koma me za a yi sai dai a yi. Ya gaji da jurewa na sha'awarta da yake damun shi, yake neman kashe shi. Fatima ba, ba Fatima ba, ko matan da yake rage zafi da su a waje ba su gamsar da shi saboda ya ƙwalla Faransa akan Huda, yarinyar da aka haifa akan idanunsa, ta girma akan idanunsa, tun tana ƙarama yake renonta zuwa lokacin da za ta kai munzalin da zai fara fanshe wahalan da ya akanta. Yanzu kuma ta kawo ƙarfi tana neman canza alƙibla. Sama da shekara 7, tun tana shekara 9 yake janta ɗakinsa lokacin da yake goro, ya yi ta mata barazana, ya yi ta wasa da ita, yana shafa ƙirjinta, yana tsotson gabanta, yana lallaɓa ta da dabara, yana ya ta yin wasa da ita. Wani lokaci ya lallaɓa ta da dabara ta yi wasa da joystick ɗinsa, ko kuma ya sa ta ta yi ta sha har sai ya samu ya yi releasing. Bai taɓa tunanin shigarta ba ko kuma ya yi mata wani abu makamancin hakan sai bayan dawowarsa daga tafiyar da ya yi zuwa wani course da ya na shekara 5 da wata da watanni a UK. Bayan dawowarsa ne ya ga yarinyar ta yi wani irin muguwar girma, ta cika ta batse, cikan da kirjinta ya kuwa ba kaɗan ba. Wannan ne yasa yake ganin da ƙyar yake iya controlling na kansa, da ƙyar ya rinƙa lasa yana taka tsantsan, yana kama kansa kamar menene. Hakan yasa idan ya riƙe ta yake latsar su tamkar ya samu hantsar saniya. Ta yi wani irin mulmulewa, ta girma, ta yi lumtsin da ita. Komai nata ya haɗu tsundum, ga mazaunan nan nata kamar na babbar mace, sannan ga hips ɗinta ma haka. Nan ya rikice, lissafinsa ya fara sauya masa salo, nan ya fara jin kishi a kanta, yana jin babu wani wanda ya fi cancanta ya fisa kusanci da ita, kuma babu wani wanda ya cancanta ya huta da wannan ruwa da wannan ni'ima a duniya in dai ba shi ba. Amma kuma da kunya ya ce zai aure ta, tunda ya kasance ƙani a gurin mahaifiyarta. Kullum shedan yana ƙara ingiza shi ne, musamman ma da matarsa ba mazauniya ba ce. Yakan yi amfani da wannan damar ya yi wa Huda barazana ya samu nutsuwa da ita, ko da yake bata taɓa yarda ya shige ta ba, amma kuma tsoron kada ya je su yi abin kunya yake sanya shi ya matsa sha'awarsa ba tare da ya shige ta ba. Ya sani abin da ya sa take son barin gidansa kenan, saboda ta sha saka shi a gaba ta yi ta masa kuka tana roƙo akan ya daina, ya daina, ya daina taɓa ta, bata so. Babu haka a tsakaninsu, shi fa kawunta ne, inda shi kuma a kullum kamar zuga shi take in tana magana. Tunda Fatima ta tsiro da tafiyar ta umura yake cikin nishaɗi, saboda ya san zai samu damar da zai baje kolinsa da ‘yarsa kafin ta dawo daga umura. To amma yanzu fa a yau haƙurinsa ya gama ƙarewa, yana ji kamar idan bai kusance ta ba to haƙiƙa zai samu matsala. Miƙewa ya kawai ya cire kayansa tsaf, hatta bobzansa sai da ya cire, ya ɗauki wani ƙaramin tawul ya ɗaura a ƙugunsa, ya nufi ɗakin yaran ya ƙwanƙwasa. Ta miƙe da sauri tana salati, ta yi musu addu'a ta fito.
Gabanta na faɗuwa ya jawo ta jikinsa ya manna ta da ƙirjinsa tare da zami tawul ɗin da yake wurin ya goya ya goga ta a jikinsa. Ya ji ya ƙara jawo ta jikinsa, yana jan numfashi yana saukewa, yana jin yadda zuciyarta yake bugawa. Ya ce, mu je ki ci abinci ki zo ki aikin lada yau. Na rantse da Allah yau ɗin nan ba abin da zai hana ban kwanta da ke ba Huda. Haƙuri na ya gama ƙarewa, idan ban miki allura ba ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ɗago kanta ta yi tana kallonsa tana mai girgiza masa kai haɗi da buɗe bakinta domin yi masa magana, shi kuma ya saurin tsuke fuskanta. Ya ɗauke ta cak ya nufi dining da ita ya ajiye ta, ya haɗa mata abin da ya shigo da shi na abinci ya ce bismillah. Saurin ture hannunsa ta yi ta ce ba zan ci ba Uncle Fata, don Allah kada ka yi mini komai, kada ka raba ni da mutuncina, kada ka cutar da rayuwata, ni ba na son abin nan da kake yi mini. Kamar zan faɗa wa ammi na kasa, kai kuma ka kasa dainawa. Hannu ya ɗora a bakinsa alamun ta yi masa shiru, ya zare mata ido tare da matsowa gabanta. Ya tsuguna ya kama hannunta ya ɗora a kan teburin ya ce, kina nufi duk wannan kumburar, duk wannan cika da kumbura da kika yi iyakarta kenan? Ba zai yiwu ba. A iyakarta waɗannan kalaman ne za su sanyaya ni nema in janye ƙudurina a kanki? Huda kenan, ke har yanzu yarinya ce ɗanya, shi yasa nake son na cika miki halittarki. Ki bari fa ki ji, taimakon ki zan yi. Zan cire miki wani abin da ya hana ki girma ne daga gabanki. Idan na cire miki shi za ki fara girma. Kin san hakan shine taimakon da zan yi miki. Za ki san abin da yake damun ki da inda yake miki ciwo. Zame hannunta ta yi daga gabansa ta ƙare masa kallo, numfashinta na fita sama-sama, ta miƙe za ta bar gurin saboda ta lura kawunta ya riga ya yi nisa da yawa, ba zai taɓa jin kira ba kuma ba zai taɓa jin abin da take faɗa ba. Yanzu tsoronsa take ji, ba shi da kunya kuma ba shi da tsoro. Daren shekaran jiya ya kasa goge mata a idanunta saboda tsabar ya sa shedanci a ransa. Maganin bacci ya ba wa matarsa, ya taso cikin dare ya buɗe ɗakin ta, kasancewar ya zare makullin ɗakin nata. Tun da ya dawo kawai sai ta ji yana murza kan ƙirjinta, ya tura mata yatsa a gabanta. Zabura ta yi ta miƙe zaune tare da sanya masa kuka. Jikinta yana rawa saboda zafin da ta ji a gabanta da tsoron da ya mamaye ta. Nusi ce ta taɓa bata labari akan wahalan da ta sha ranar da yayanta Umar ya fara saninta matsayinta na ya mace, shi yasa take firgice. Tsoro ne ya hana ta ta fahimci inda ya dosa. A ranar bata aune ba sai kawai ji ta ya ɗauke ta da wani gigitacce kuma rikitaccen mari, ya danne ta, ya rinka goga mata stick ɗin nan a gabanta, yana dannawa tare da sanya yawunsa a gurin. Ita dai wahala ce ta saka ta ta suma, ashe ganin ta suman ne shi kuma ya saka shi ya ƙyale ta. Ya san tunda Fatima tana gida to komai zai iya faruwa, hakan ya sa ya ɗaga mata ƙafa. Firgita ta yi ta dawo hayyacinta daga tunanin da ta lula lokacin da ta ji hannunsa saman breast ɗinta yana latsa su kamar balo-balo. Numfashi ta ja tare da riƙe hannunsa, tana jin yadda ɗumin jikinsa ke ratsa nata jikin, yana saukar mata da wani irin muguwar kasala. Kasa yayi da ita, ya ɗauko wata abu da ke gefensa ya kama damtsen hannunta, ya ɗauko allura zai mata. Ta zabura za ta gudu, ya sauri riƙe ta yana mata kallon nan nasa da yake sanya kirjinta lugudan bugu. Dole ya sa ta tsaya, jikinta na rawa ya mata allura. Ya ɗauko wani shayi mai zafi ya bata, ya ce ki shanye tas. A dan dole ba dan taso ba ta shanye. Tana gama sha kuwa gumi ya fara karyo mata, ta rinka jin jikinta yana wani irin zum zum, musamman ma gabanta da ya kama wani irin fattawa. Matse kafafunta ta fara, shi kuma shaiɗanin ya zuba mata ido, ya zuba mata ido yana ganin yadda take rawa rawa da cinyanta. Murmushi yayi, ya san yau haƙonsa na shekara da shekaru zai cimma ruwa a kanta. Miƙewa ta yi tana riƙe gabanta, tana ce da leɓɓa, tana hawaye, tana matse gaban nan nata. Wani irin yanayi da ta ji ne ya yi mata wani irin zillo, hakan ya sa ta kasa daurewa. Ai babu shiri, hakan ba zai yiwu mata ba. Kawai juyowa ta yi ta kamo gabansa da kanta, ta yi saurin kamawa ta ce, "Uncle, Uncle, ka tura kawai. To shi kenan. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin Sabon Salon Gidan Uncle kashi na ɗaya. Nan na kawo ƙarshen shi. Sai ku yi haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa na biyu domin jin yadda labarin zai kasance. Gidan Uncle Return, wato Sabon Salon Gidan Uncle, wadda Nana Khadija Muhammad ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi bisa wasu dalilai na faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Babu abin da labarin bai kumsa ba.